Ko da gari ya waye, Amani ta kasa iya haɗa ido da doctor, sai kakkaucewa take, dan dai Allah ya sani haƙar da ya mata daren jiya wani nauyinsa take ji in ta tuno yadda yake mata kuka. Har ta kammala breakfast ta ƙi bari idonta su shiga nashi. Yana zaune a falo yana kallon ta yana jin daɗi. Ko da ta gama, gaban shi ta zo, kanta a ƙasa, ta ɗan durƙusa ta ce, "Abba, your food is ready," ta faɗi tana wasa da abin hannunta. "Come here," cewar doctor ba tare da alamun wasa a fuskarsa ba. Ɗago idanu ta ta kalle shi, ta yi saurin kau da ido ganin ita yake kallo shi ma. Miƙewa ta yi a hankali, ta taka ta matsa kusa da shi. Hannu ya sa ya ɗauke ta ya ɗaura ta akan cinye shi yana leƙa fuskarta. Ya ce, "Mene yau princess take wasan ɓuya da ni?" cewar doctor yana murmushi. Ƙasa ce da kanta bata ce masa komai ba. "Ko fa ya gajiya jiya baki ce min ba, baby, wanda kuma a ƙoƙarin da na yi ai ya kamata ki ce ya gajiya, duba da yadda kika sa abban naki kuka a daren jiya," cewar Abba yana dariya. Da sauri Amani ta sauka a cinye shi, ta ruga da gudu zuwa ɗakinta domin ya bata kunya ba kaɗan ba. Wanka ta shiga, ko da take wankan murmushi ke kuɓuce mata lokaci zuwa lokaci. Har ta kammala wankan ta fito ta kintsa, kunya abin da ya ce mata bai sake ta ba. Doctor breakfast ɗin shi da sauri, dan bayan barin Amani a gurin, daɗin Zara ya kira shi ya ce su haɗu a ofis yanzu. Sai da ya gama kintsa sannan ya shiga ɗakin Amani, wacce ya samu ta yi tagumi hannu biyu. Gabanta ya je ya sa hannu ya cire mata tagumin, ya zauna kusa da ita. "Me kuma ya faru kika yi tagumi?" cewar doctor yana kallon fuskarta. Hawaye ne ke biyowa idanunta, muryarta na sarƙewa. "Yaron mu Abba." Janyo ta jikinsa ya rungume ta yana shafa bayan ta ce, "Ki daina kuka, insha Allahu ya kusan dawowa gare mu. Ba na son ki sa damuwa a ranki. Yanzu haka Alhaji Sammani ya kira ni ya ce in zo ofis ɗinsa. Na san dole kiran na da nasaba da haka," ya faɗi cikin sigar lallashi. Shiru ta bata ce komi ba, haka yasa ya ce, "Tashi mu je ki raka ni. Ba jimawa zan yi ba, zan da ki yi abincin rana da ni," ya faɗi yana sumbatar goshinta. Haka ta raka shi mota ya wuce, ta dawo cikin gida. Dining ta je ta zauna ta cika cikinta, sannan ta wuce ɗaki ta kwanta tana tunanin rayuwar duniya. Ko da doctor ya je ofis ɗin Daddy, bai yi mamakin ganin jami'an tsaro a cikinsa ba, kasancewa sanata ne komai zai iya faruwa. Bayan sun gaisa ne Daddy ya fara yi wa doctor bayani. "Dr. Musawa, jiya da daddare mun yi magana da Mr. President a waya, kuma na masa bayanin komai da ya faru, sai dai ko da na faɗa masa sunan kakan Amani,
Sai yake shaida min ai satin da ya gabata hukumomin Dubai sun kama shi akan wannan mummunar ta'ada tashi, har ma an zartar masa da hukuncin kisa. Shi ma ya samu labarin ne saboda bisa doka dole sai an sanar da shi za a hukunta ɗan ƙasarsa. Iyalin shi da ke Najeriya suna Kaduna, har da adireshin su duka akwai. Da sauri doctor ya kama hannun Daddy yana faɗin, "A ina suke? Ya sunan unguwar?" ya faɗi cikin zaƙuwa. "Calm down abokina, ai ban gama ba. So ni kuma a daren jiya misalin 12 na dare na tada jami'an tsaro zuwa can Kaduna, kuma cikin sa'a sun kamo shi Nura, sannan sun taho da yaron, yanzu suna cikin toilet ana sauya masa pampers. Shi kuma Nura yana can a kulle." Wayyo doctor! Miƙewa ya runguma Daddy yana masa godiya, hawaye na biyo a idonsa, tabbas ya nuna masa karamcin da ba zai taɓa manta ba. Sakatariyar Daddy ce ta fito ɗauke da yaro fari sol da shi mai kama da Amani. Ai kamar ya san Daddy, ana fito da shi ya fara miƙa masa hannu yana faɗin, "Dada." Ɗaukan shi Daddy a jikin shi, jikin shi har rawa yake yi. Kawai ya fashe da kuka na ganin yau shine ɗauke da ɗan da yake mazaunin nashi. Lallai Allah alhakimu ne. Ya jima yana kuka kamin Daddy ya rarrashe shi ya daina kukan. Jami'an tsaro ƙarin bayani suka yi mai. Yi ta godiya, "Alhaji Sammani, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Bari in je mata da shi gida, don yanzu haka da zan zo kukan da ta gama yi min kenan," cewar doctor. "Haka ya kamata daman, ka hanzarta, Allah ya kyauta gaba kuma. Congratulations," cewar Daddy yana dariya. Godiya yi wa jami'an tsaron su ma, sannan ya wuce mota rungume da ɗansa ya ja suka nufi gida, yana jin sanyi a ransa da natsuwa. Amma na kwance ta ji an taɓa ƙararrawa alamar ta yi baƙo. Sakkowa ta ta je ta buɗe, zaton ta Hajiya Babba ce ta zo, sai dai tana buɗewa ta yi ido huɗu da Nafisa tsaye tana kallon ta. "La anti Nafi, ke ce?" cewar Amani game da rungumota. Sai dai ga mamakin ta ji ta yi ta ture ta gefe ta ce, "Ba ni guri munafuka. Ba gurin ki na zo ba, na zo gun shi ne wanda ya ajiye ki," cewar Nafisa tana tura kanta cikin falo. Jiki a sanyaye Amani ta ce, "Abba baya nan, ya fita." Juyawa Nafisa ta ce, "Abba kuma? Ai na ɗauka yanzu baby ake ce masa tunda ba ubanki bane." "Gradually za mu iso nan ɗin Nafisa, ba gaggawa muke ba," cewar doctor da ke shigowa cikin falon ɗauke da ɗan shi.
Da sauri su duka suka juyo zuwa inda yake tsaye, amma na ganin ɗanta ta saki wata ƙara, ta ruga da gudu ta karɓe shi a hannun doctor, sai rungume shi take tana sumbata shi, hawaye na biyu a idonta na murnar ganin ɗan nata. "Wallahi ka dai ci kunya, ashe kanka kake riƙewa, ka raina min wayo, ashe matarka ce amma ni ba 'yarka ba," cewar Nafisa. "Whatever it may be, ai yanzu dai baki da hurumin shigowa gidana ki zo kina faɗa min abin da kika ga dama," cewar doctor. "Ni kwa nake da cikakken ikon zuwa gidan nan wallahi, kuma ba wanda ya isa ya hana ni," cewar Nafisa. "Saboda kin kawo bulo ko simintin gina shi?" cewar doctor. "Kai kake ta wannan, ai ni kuma ina maka maganar ɗana da ke gidan nan ne ya bani daman zuwa a duk sanda nake so," cewar Nafisa. "Daman ni da ke akwai ɗa ne tsakaninmu ban sani ba," cewar doctor. "Gashi nan a hannun Amani, tunda ƙwayoyin halitta ta aka samar da shi, ya zama dole a bani abuna." A tsorace Amana ta dubi doctor jin abin da Nafisa ke cewa. Murmushi doctor ya ce, "Lalle Nafisa kin fara can kai, watakan wannan ɗan ne ya zama naki, to kina ruwa. Bari ki ji in faɗa miki, wallahi in duk duniya gatanki ne baki isa ki mai da wannan ɗan naki ba, mutuƙar ni ne ubansa, to bai da uwa sama da Amani. Don haka zo ki fice min a gida kamin ranki ya ɓaci, kuma bana son ki sake zuwa inda muke," ya faɗi yana nuna mata hanya. "Wallahi sai ka san ka ce haka, kuma zan taɓa bar maka ɗana ba, don haka ku saurari sammaci," cewar Nafisa game da raɓawa ta fice zuciyarta na zafi. Abba da gaske wai ɗanta ne ƙwace shi za ta yi? Wayyo na shiga uku, cewar Amani tana ƙara ƙanƙama yaron tana kuka. "Share hawayenki, ba mai raba ki da shi tunda ke kika haife shi, ƙaryar hauka take," cewar doctor yana rungume su ita da yaron. "Abba, a ina ka gano Adil?" cewar Amani. Kwashe komi da ya faru ya faɗa mata, inda sosai ta ji daɗin cewa an kashe kakanta domin ya cutar da mutane da dama. "Adil kika sa masa suna, to me sunansa na gaskiya?" cewar doctor cikin nuna kulawa. "Sunanka na sa mishi, nake ce mishi Adil," cewar Amani kanta a ƙasa. "Kin kyauta Amani, Allah ya raya mana shi. Ki je ku yi wanka ki kintsa ki zo mu je gidan Hajiya, daga can mu je a siyo masa kayan sawa," cewar doctor. Miƙewa ta yi ta ɗauki Adil suka wuce ɗakinta domin su kintsa. Shi kuma doctor zama yana ƙara yi wa Allah godiya da ya kawo masa komi cikin sauƙi. "Wallahi karki yadda, kutumar uban me? Ki maka tsinannu a kotu, ta yake da ɗanki a ce ba za a baki ba," cewar Mansura lokacin da Nafisa ta kai musu labarin yadda suka yi da dokta. "Mansura, kin faɗi har wani ya ji, aini tun kan na zo nan tuni na yankar musu sammaci, don wallahi ba zan bar musu ba," cewar Nafisa. "Da dai ya fi kam, don wallahi ko ba a maida auren ba, iya child custody na rantse miki da Allah miliyoyi ne zaki haɗa. Ki ƙara bunƙasa business ɗinki," cewar Zainab. "Ni ma abin da na gani kenan zi, kuma wallahi duk inda za mu je sai mun je, amma ɗa kam sai an bani," cewar Nafisa. Haka dai suka yi ta ingiza ta kan ta ɗauki mataki a kan su doctor, don in ta bar su cutar za ta yi yawa. Su doctor yi ne gidan Hajiya suka yi cikin so da ƙauna da nuna kulawa. Ko da dare ya yi za su koma gida, ji ta yi kamar kar su tafi saboda Adil ya yina a gidan har ya saba da ita. Ganin ta shiga damuwa ne da za su tafi yasa doctor ya ce a bar shi tun da dama an yaye shi. In ya kwana biyu sai a kawo shi gurinsu. Wayyo Hajiya har rusuna take dan godiya, dan ta ji daɗin haka ba kaɗan ba. Haka suka tafi suka bar mata shi, wanda har cikin ransu ba su so haka ba, kawai kara ce. Suna isa gida amma na ɗakinta ta wuce da sauri kamin doctor ya shigo, sai dai tana ƙoƙarin mai da ƙofa ta rufe, doctor ya sa ƙafa ya tokare ƙofar yana mata murmushi. Ba ta da sauran zaɓi sai matsawa a gurin. Ya shiga, hannu ya sa ya ja ta jikinsa zuwa bakin gado. Bayan ya zauna kan cinyar shi ya ajiye ta, ce, "Amma ni me kike guduna? Ko dai har yanzu bana cikin kalan mazan da kike so ɗin ne?" cewar doctor. "Ba haka ba ne Abba, kawai dai ciwon jikina ne bana son ka ɗauka," cewar Amani kanta a ƙasa. "Gashi kuma asali ma ni na aure ki ne don in samu ciwon, saboda haka zai sa mu rayu a duniya tare har abada," cewar doctor yana murmushi. "Abba, musulmi yayi abin da zai cutar da lafiyar shi haramun ne a musulunci. Ta ya za ka jefa kanka a haɗari irin haka kawai dan ni?" cewar Amani hawaye na biyu a idanunta. "Wallahi Amani, san da ni nake miki yafi ƙarfin a kira shi kawai. Da son ki zan ci gaba da rayuwa har ƙarshen rayuwata. Ciwo kuma bana tsoron shi, duk abin da Allah ya a kaina daidai ne. Adil ne kawai in ya baro gidan Hajiya zan gwada shi in ga shi a wani condition yake." Shiru Amana ta yi tana jinjina girman son da abbanta yake mata. A wannan daren sai da doctor ya gurji Amani son ran shi, don jin ta yake tana ƙara yi mishi daɗi. Bai saurara mata ba sai gefen asuba ya ja ta jikinsa yana sa mata albarka. Hannunta ya kama ya ɗaura kan Hajiya babbar shi, da sauri ta janye hannun nata. "Please ki taɓa min Amani."
Ba haƙar ki zan kuma yi ba, amma taɓawa na sa saurin zuwan sperm. Please, Ɗan murza min ciwon. Doctor yana ƙara danna hannunta akan Hajiya Babbarsa. Amma ni rintsa ido ta yi ta ci gaba da murza mishi Hajiya Babban, hannunta sai rawa yake dan bata taɓa yin haka ba. Doctor ya lura a tsorace take, amma ya barta ta ci gaba da yi saboda a haka ne zai samo kanta ta goge sunan shi a sahun iyaye. Tana kan yi mishi bacci ya awon gaba da su. Ko da gari ya waye suna idar da sallah, doctor ya dube ta ya ce a shagwaɓe, "Please Amani, ki bani, ina son ƙara haƙa." Ta ɗauka abinci yake so ya ci. Haka ne yasa ta ce, "Me zan dafa maka?"